حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shiryar da shi babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah, wanda shine as-saburu, wanda shine ash-shakuru, wanda shine al-wadudur rahim, wanda yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki ya ce: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Tabbas lissafin watanni a gurin Allah subhanahu wa ta'ala guda 12 ne fi kitabillahi, yanda yake rubuta a wajen Allah, yawma khalaqa samawati wal ard, tun daga ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya sanya watanni, lissafin shekara watanni ne guda 12, ya kuma sanya wato ainihin a cikin wannan watanni ya sanya watan Ramadan. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda yake faɗa a cikin hadisi ya ce: inna zamana qad istadara ka hay'atihi. Tabbas zamani, shekara ta kewayo yanda ta saba kewayowa, wannan wata ya zo ya ci ya cinye, na gabansa ya ci ya cinye, har shekara ta ƙare, a kuma dawowa waɗannan watanni waɗanda da an yi su sun wuce. Ice inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Dama haka zamani yake, haka shekara take, ta ci ta cinye, a wata sabuwar shekarar ta kama, ta ci ta cinye, haka zamani yake tafiya tun daga lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: as-sanatu 12 shahara, ita fa shekara watanni 12 ne, haka kuma a cikin watanni 12 akwai Ramadana. Salati da aminci su tabbata ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ajin farko cikin iyalansa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, waɗanda Allah ike cewa dangane da sha'aninsu: innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Sani dai kaɗai Allah yana nufin tafi da datti ne na shirka, datti na fasikanci da saɓan Allah. Allah yana nufin tsarkake ku ne, ya ku iyalan manzon Allah, daga saɓawa manzon Allah, daga fanɗarewa koyarwar Annabi. Allah yana nufin tsarkake ku ne daga shirka, daga bid'a, cikakkiyar tsarkakewa, ya ku iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci itabbata ga abokan manzon Allah masu riko da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke faɗi tashi, suke kai mari, su kai gwauro, su hana ido bacci a cikin watan Ramadana, suna masu neman lada a gurin Allah, suna masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci itabbata ga wanda yayi da'a ga manzon Allah, iba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi masa da'a.
Ya umarce mu da mu ji tsoronsa, ya umarce mu da yi masa da'a a cikin umarni da hani subhanahu wa ta'ala. Allah da ya mana wannan umarni cikin falalarsa da jin kansa, kasancewarsa alwadudun rahimu, sai kuma ya wato ainihin fuwace mana hanya, ya sauƙaƙe mana hanya, ya yi mana bayani na hanyar da idan mun bi ta, mun yi riƙo da ita, za mu wato ainihin ji tsoronsa, za mu zama masu taƙwa, za mu zama wato ainihin cikin masoya Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda Allah ice ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Allah ice duniya baki ɗayanta ta saurara, ta sani cewa waliyan Allah waɗanda suke son Allah, Allah ike son su, idan sun roƙe shi sai ya amsa, idan wato ainihin suka nema a gurinsa sai ya ba su. Irin waɗannan masoya Allah ɗin, Allah ice la khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su lokacin da za su mutu su bar wannan duniya, wala hum yahzanuna, ba sa cikin kunci ranar da za su tsaya gaba ga Ubangiji. Menene suwaye waɗannan mutane? Allah ice allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da abin da Muhammad ya zo da shi. Allazina amanu wa kanu yattaquna, kuma suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya umarce mu da mu ji tsoronsa subhanahu wa ta'ala, tsoronsa kuma yana mai da mu waliyansa, masoyansa, mun roƙe shi sai ya ba mu subhanahu wa ta'ala. Allah bai ƙyale mu haka ba kuma sai ya fuwace mana hanya, ya yi mana bayanin hanya, ya sauƙaƙe mana hanyar da za mu bi mu samu taƙwa. Daga cikin waɗannan hanyoyi da za mu bi don samun taƙwa akwai azumtar watan Ramadana. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu ay furida alaikumus siyam, an wajabta muku azumi na watan Ramadana, ku azumci watan Ramadana baki ɗayansa. Menene hikimar hakan? Allah ya ce kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yanda aka wajabta wa al'ummatan da suka gabace ku, ba ku kaɗai aka wajabta wa azumi ba, waɗanda suka gabace kuma an wajabta musu azumi. Menene hikimar wajabta muku azumi? Allah ya ce la'allakum tattaqun, saboda ku zama kuna da taƙwa, kuna tsoron Allah. Ɗaya daga cikin fuka-fukai da suke ɗaga bawa su kai shi matsayi na walittaka, su kai shi matsayi na masoyin Allah, Allah kuma ya so shi, wanda in ya roƙa sai ya bashi, idan wato ainihin ya nema sai Allah ya yi masa subhanahu wa ta'ala. Allah ice la'allakum tattaqun, saboda ku zama masu taƙwa, masu tsoron Allah. Sakamakon wanda ya ji tsoron Allah kuma shine aljanna. Wannan yake nuna ma lallai watan Ramadana lallai abu ne mai girma, lallai azumin watan Ramadana lallai wata ganima ce mai girma ga muminai. Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya yake cewa ya Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ne yake magana mukhatiban lil mu'minina, yana mai magana da muminai min hazihil umma, na wannan al'umma ta Muhammadu dan Abdullahi farin jakada, wa amiran lahum bisiyami, yana mai umartar su da su azumci watan Ramadana. Menene azumi? Imam Ibn Kathir ya ce huwal imsaku an ta'ami, shine kamewa daga cin abinci, wa sharabi, daga sha, wal wiqa'i, da kuma saduwa da iyali. Sai ka ce wa tarkil ma'asiyati, ka ƙara wa tarkil ma'asiyati, da barin saban Allah, khalisatan khalisatan lillahi azza wa jal, kana mai yin niyya dan ta ibada, kana hakan ne don bauta ga Allah. Sai ka ƙara ka ce min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi, daga bullowar wato ainihin alfijir zuwa faduwar rana. A taƙaice da Hausa, idan wani ya tambaye ka menene azumi, sai ka ce azumi shine kamewa daga ci da sha da saduwa da iyali da saɓan Allah da gangan, tun daga dab da bullowar Alfijir zuwa faɗuwar rana tare da niyyar bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine azumi. Da za ka kame daga ci, ka kame daga sha, ka kame daga jima'i, ka kame daga saba wa Allah subhanahu wa ta'ala daga dab da bullowar alfijir zuwa faɗuwar rana ba tare da niyyar bauta ga Allah ba, ba azumi kai ba, kawai dai ka zauna baka ci komai ba. Lallai sai da niyya, innamal a'malu bin niyya. Sannan dai kadai Allah yana kallon ayyukan ku ne gwargwadon niyyar ku. Allah ba wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba a umarci mutane ba kadai sai su bauta wa Allah shi kadai, suna yin bautar kuma dan shi, suna masu inganta niyyarsu. Wannan shine azumi. Ya ku ƴan uwa masu girma, Imam Ibn Kathir ya ce lima fihi min zakatin nafsi, Allah ya wajabta musu ne saboda abin da yake cikin azumi din na tsarkake zuciya, na tsarkake ruhi. Lallai ruhin ɗan adam yana tsarkaka wato ainihin a cikin watan Ramadana. Wanda yake ɗan shaye-shaye ne, zaka ga dole ya rage shaye-shayensa a cikin watan Ramadana. Wanda yake mazinaci ne, dole ya haƙura da zina a cikin watan Ramadana. Wanda yake ɓarawo ne, dole ya daina sata a cikin yinnan watan Ramadana. Wanda yake kaza, yake kaza, yake kaza tsawon wata guda, sai kaga zuciyarsa ta samu tsarki, ruhinsa ya tsarkaka, ya bar saɓan Allah, ya mai da hankali ga ibada, ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyakum ibadallah an taku ubadu Ramadan. Ku ji tsoron Allah, ku kiyayi kanku ya ku bayin Allah, kar ku zama bayin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana ku mai da hankali ga bautar Allah, amma bayan sallah sai a gan ku kun koma cikin barna. Wannan alama ce ta Allah bai karɓi azumin watan Ramadanan ka ba. Da Allah ya karɓi azumin watan Ramadanan ka, da lallai azumin watan Ramadanan ka ya gadar ma da tsoron Allah. Da ya gadar ma da tsoron Allah, da baka wayi gari kana saba wa Allah ba a bayan sallah, bayan watan Ramadana. Imam Ibn Kathir ya ce lima fihi min zakatin nafsi, saboda abin da yake cikin azumtar watan Ramadana na tsarkake ruhi, wa taharatiha, da wato ainihin tsarkake ta, wa tanqiyatiha, da kuma wato ainihin a tsaftace ruhi din, minal akhlaqir radi'ati, daga ayyuka munana na barna, wal akhlaqir razila, da kuma ɗabi'u na zub da mutunci. Za ka ga han mutumin da ba shi da mutunci a cikin watan Ramadana, za ka ga matuƙar zai yi azumin watan Ramadana yadda annabi ya koyar, za ka ga ya zama mai mutunci. So ake yi a watan Ramadana muminai su zama kamar wasu mala'iku ne suke yawo a ban ƙasa. Shi isa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana azumi, da wani zai neme ka da fitina, ya yi rigima da kai, ya zage ka, to kai kar ka zage shi, ƙullahu inni sa'im, ka ce da shi ni fa azumi nake, ko zagi ba a so ka yi a cikin watan Ramadana. Shi isa wato ainihin Imam Ibn Hazmin, Allah ya masa rahama, ya ce duk wanda yake azumi a watan Ramadana ko a wajen watan Ramadana kake azumi, kana sane da kana azumi, ka saba wa Allah da gangan da ganganci, kana sane kaza saban Allah ne, kuma kana sane cewa azumi kake ba tare da ka manta ba, ka saba wa Allah, ice azumin ka ya kare. Saboda so ake yi la'allakum tattaquna, ku ji tsoron Allah, ku wato ainihin kame daga ci da sha da jima'i da saban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna ma lallai ya kamata a yi wa wani azumin watan Ramadana shiri, ba shiri na kayan abinci ba, ba shiri na siyan dankalin turawa a ajiye ba, a sai shinkafa a ajiye, a zube taliya da madara da sukari, a tara abin da za a ci. Matarka kuma tana nan tana faɗi tashi yawo a kasuwanni, a siyo sabon filas, a siyo sabon jak na lemo, a siyo kaza, an yi buɗe baki, cikin can soyayyen wainan kwai ce, cikin can wato ainihin dankalin turawa ne da kwai, a cikin can wata fried rice ce, a cikin can wata kaza aka soya, a cikin can wani lemo ne, ga kunun aya, ga kunun tsamiya, ga na gyaɗa, duk ka kasa ci. Saboda lamarin kamar abin da bature ike cewa ne, in yana so ya nuna ma yana matuƙar jin yunwa, sai ce "I am hungry, As if I can swallow an elephant. Ice ina jin yunwa ne kaman zan iya haɗiye giwa. To haka kake ji lokacin kana yinin watan Ramadana, kai ne ka siyo wancan, in talaka ne an ajiye awara, ga wani dambu, an ajiye wani kosai, an ajiye kaza, an ajiye kaza, sai a wayi gari an yi buɗe baki ya kasa ci, ko kuma ya ga ba fa zai yi asarar kuɗinsa ba, sai fa ya ci, wai cin sabulun buzu, yana ci ba daɗi, ice zan ci kuɗina. To haka zai zuba su, sai kuma cikinsa ya ɓaci. In cikinsa ya ɓaci, to farkon dare fa yawo zai ta yi a hanyar banɗaki, sai can ƙarshen dare ya gama tsiyayar da duk abin da ya ci, sannan kuma bacci zai zo mar, bai yi bacci ba farkon dare. Saboda haka in bacci ya buge shi, babu zancen ya tashi ya ƙiyamun laili, asuba ma Allah isa ya samu. Sai kuma ya wayi gari yana ta magwas. Haka zai ta yin azumin haka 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 haka, abu ya lalace. Ana yi wa Ramadana tanadi ne na tsoron Allah. Wai me isa ba ma ganin muna ganin mazaje sun je kasuwa sun dawo, daga ina kake? Ice na siyo sabuwar dadduma ne ta ƙiyamun laili. Me isa ba ma ganin ku kun siyo fitilu sababbi, na menene? Ka ce na siyo fitila ne saboda ana ɗauke wuta in haska cikin dare na karanta Ƙur'ani. Me isa? Amma muna ganin siye-siyen kayan abinci. Lallai ya kamata mutane su dawo hayyacinsu, su gane ba cin abinci Allah ike nema su yi a cikin watan Ramadana ba. Ba don cin abincin haramun ba ne. Me Allah ike nema a wajensu a cikin watan Ramadana? Attaqwa, attaqwa. Amma abin zai baka mamaki, a watan Ramadana ne ake yini ba a ci ba, ba a sha ba, amma kuma an fi kashewa abinci kuɗi a watan Ramadana. Sai kai tunanin to ina kuɗin suke zuwa? Ya kamata ai idan ina cin babban buhun shinkafa ɗaya a gidana, to in watan Ramadana ya zo a gaba ma iya cinye rabin buhu ma, saboda ba ma cin abinci sirrini guda. Amma ka san matsalar ariyas muke yi, in ji ma'aikatan gwamnati. In aka sha ruwa sai mun haɗo na safe da bamu ci ba, da na ranar da bamu ci ba, da na dare mu zuba shi malam. Sannan dare ya ƙara matsawa mu ƙara zubawa, mu tashi da asuba mu daɗa zubawa. Sai ga mutum Allah isa waki. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa, faman shahida minkum shahara falyasumhu, duk wanda ya rayu ya kai watan Ramadana falyasumhu, to ya azumci watan Ramadana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Darimi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda da shi. Ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga wata, in ya ga jinjirin wata, farkon kamawar wata, annabi yana ɗaga kai, in ya ga jinjirin wata sai ka ji ya ce Allahu Akbar, girman Allah ya ɗaukaka, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Allah ka ƙarar da wannan watan akan mu muna raye bil amni wal iman, a cikin aminci da kuma imani, wassalamati wal islam, da kuɓuta da kuma musulunci, والتوفيق لما يحب ربنا يحب ربنا والتوفيق لما يحب ربنا وترضى, da kuma dace da cikin aikata abin da Ubangijinmu yake so, wa yarda, kuma Allah ɗin ya yarda da shi. Annabi sai ya ce, Rabbuna, mahalicinmu, mamallakinmu, mai raya mu in ya so ya kashe mu, wa rabbuka, ya kai wannan wata, mahalicinka, mamallakinka, mai raya ka in ya so ya kashe ka. Allah shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine zikirin annabi idan ya ga jaririn wata: Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima yuhibbu rabbuna wa yarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani wannan wata mai dimfarowa wata ne na rahama, wata ne na kankarar zunubai. Wato ainihin Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ike cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaba, duk wanda ya sallaci yayi qiyamul laili a watan Ramadana imanan, yana mai imani da Allah, wa ihtisaban, yana mai neman lada a wajen Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a kankare mar abin da ya gabata na zunubansa. Ya kai dan uwa mai girma, ka san dai kayi laftu, ka san kayi lodi na zunubai daga wancan watan Ramadana kawo yanzu, to ka shirya neman kankarar zunubai a gurin Allah a cikin watan Ramadana. Ya yi asara wanda ya shiga watan Ramadana ya fice da zunubinsa na waccan shekara, ya taɓe, bai amfani komai ba kenan a cikin watan Ramadana. Watan Ramadana ya shigo ya wuce, wato ainihin ba a kankare ma zunubanka ba. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa watan Ramadana wata ne na yawan kyauta, wata ne na aikin alkhairi, wata ne da ake mai da hankali ga bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wata ne da ake yawan sadaka a cikinsa, wata ne na karatun Ƙur'ani. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Abbasin, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance ajwadan nasi, shine mafi kyautar mutane. Annabi ya fi kowa kyauta. Tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu, walau lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha walyattaqillaha sa'iluhu. Wani mai waƙa ice za ka ga annabi yana farin ciki, yana jin daɗi idan ka zo wajensa, za ka nemi wani abu a wajensa, kai ka ce kai ne ka kawo masa abin da ka zo karɓa a wajensa. Manzan Allah in ka zo kana neman ya taimaka ma da miliyan 1, za ka ga yana munna, yana farin ciki kamar kai ka kawo masa taimakon miliyan 1. Ya ce walau lam yakun fi kaffihi ghairu ruhihi, da wanda ya zo neman wani abu a gurin annabi zai tarar babu komai a hannun manzon Allah da ya saura in ba ransa ba, yana riƙe da shi a hannunsa. In ya tambaye shi ya ce ya manzon Allah, tunda babu komai ka bani ran naka, lajada biha wal yattaqillaha sa'iluhu, zai kyauta da ran nasa ya baka shi. Sai ya ce ya ji tsoron Allah wanda zai tambayi manzon Allah, kar manzon Allah ya bashi abin da in ya bashi zai takura. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gani ga wanda ya karanta sirar manzon Allah yanda annabi ya dinga kyauta da ransa wa sahabbansa. Ɗaya daga cikin sahabbai ice idan muka je filin yaƙi, hankakin mutuwa suka fara ɗibar wato ainihin rayuka, idan dillalan mutuwa suka fara saro mutuwa suna siyarwa suna cin riba, idan jini ya fara kwaranya, lokacin da tandar yaƙi ta ɗauki zafi muka rasa inda za mu sa kanmu, ice muna gudowa ne mu ɓuya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama shine garkuwa a gabanmu, ba kwamanda ba ne da yake zama a gida yana shan lemo yana tura mazaje ana kashe su ana mai da matansu marayu, bal kwamanda ne wanda yana gaba, yana shiga, yana cusa kai cikin wato ainihin tawaga, yana front line. Haka muka gani a Hunayin lokacin da sahabbai sababbin shiga musulunci suka ji ruwan kibauta ko ta ina ana zubar da su, suka fashe suka gudu, amma annabi yana kutsa kai yana shiga ciki. Abu Sufyan yana jawo taguwar annabi yana dawo da shi baya, shi kuma yana dannawa. Haka ike ba da ransa ga sahabbansa, ba fa sahabbansa kaɗai ba, har da ni da kai annabi ya ba da ransa. Da'awar da ya ringa yi, yana bayani na addinin Allah, ana declaring ɗinsa wanted dead or alive, ana neman ransa. Yahuda suna neman kashe shi, Quraish Makka, kowa nema yake ya kashe shi a duniya a lokacin. Akai gangan koyau ranar Khandaq a zo a kashe shi, duk dan wa yake, duk dan kai yake, saboda addinin ya tabbata. Ka zo bayan bayansa ka fahimci shiryar Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi riko da ita don ka samu tsira a gurin Allah ranar alkiyama. Duk dan kai yi wannan lajada biha wal yattaqillaha sa'iluhu, ko ransa ne kadai yayi sauran, in ka tambaye shi annabi zai baka shi. Isa ice Wato ainihin wa kana ya sunansa, ice kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, ya fi kowa kyauta, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Duk wannan yawan kyautar na manzon Allah, sai ce wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, sai ce mafi kyautar Annabi, zage dantsansa da kyauta kuma a watan Ramadan ya fi koyaushe yin kyauta, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan yake nuna ma lalle wannan wata na Ramadan wata ne wanda ake yawaita kyauta a cikinsa. Ya ce hina yalqahu Jibrilu, lokacin da a Ramadanu Jibrilu yake gamuwa da manzon Allah. Wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli laila, kowane dare a watan Ramadana Jibrilu suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake yi? Fayudarisuhu alquran, mudarasa ake ta Qur'ani, karatun Qur'ani malam, tilawa, karatu malam, ina jin an gane. A dinga jin gunjin mazaje cikin dare, me suke yi? Kawai suna keta birane ne da suke cikin Qur'ani. Ka ji shi ya tsindima birnin Suratul Baqara, kafin wani lokaci sai ka tsince shi a Ma'ida. Kana nan in ka dawo sai ka tarar yana tattaunawa da ubangijinsa a cikin Kahafi, wai ya zuƙe rabin Ƙur'ani a cikin dare. Mazaje kenan waɗanda suke tsaye suke tattaunawa da ubangijinsu cikin dare, wannan su niyam, mutane suna bacci. Su ne waɗanda wato ainihin kullum suna da mitin da Rabbul Izza. Madalla da wani mawaƙi da yake cewa Ramadanu ya shahar al-fada'ili wal himam, shaharun afada bihi al-ilahu minan ni'am, shaharul huda fihi tanazzala rahmatan, qur'anuna miskul khitamil mughtanam. Yace wa tusaffidu ash-shaytana fihi salasilun, wa bihabli rabbi kullu nafsin tu'tasam. Yace ruhamaka rabbi ighfir zunubi kullaha wa arih fu'adan muthqalan min kulli ham. Ice Ramadanu ya shahar al-fada'il wal himam, ice watan Ramadan ya kai wannan wata da yake ɗauke da ɗimbin falala, ya kai watan waɗanda suke da himma da zage dantse, ba mata ba, ba kasalallu ba. Yace shaharun afada bihil ilahu minan ni'am, ice wata ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya kwaranyo ikwararo a cikinsa na ni'imominsa da ba su da iyaka. Ice shaharul huda, wata ne na shiriya, wata ne wanda lalatattu ma suke shiriya a cikinsa. Ice fihi tanazzala rahmatan qur'anuna, a cikinsa ne ya sauka yana mai rahama a gare mu wa qur'anuna, qur'anunmu. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadri, mun saukar da shi ne a cikin Lailatul Qadr, lailatun mubaraka. Allah ya ce a wani waje inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Qur'ani ne a cikin wani dare mai albarka. To shine abin da yake faɗa a nan, fihi tanazzala rahmatan qur'anuna, ice miskul khitamil mughtanam. Yace shahru siyami ani dhunubi wa rijsiha, ice wata ne da ake ƙauracewa saɓan Allah da datti na saɓan Allah. Ice ma dama bizikri tana qalbun wa fam, ice wata ne da wato ainihin zuciya da baki na muminai ba sa gushewa cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi ya gaya wani bayan wawan Allah ya ce la yazalu lisanuka ratban min zikrillahi azza wa jal, kada harshen ka ya gushe face yana ɗanye cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar rabbi ghfirli. La ilaha illallah Allahu akbar subhanallahi alazim. Haka ai ta zikiri a cikin watan Ramadan.
Ya ce wa tusabbidu shaytana fihi salasilun. Ice wata ne wanda sarƙoƙi suke ɗaɗɗaure shaiɗanu a cikinsu. Wa bihabli rabbi kullu nafsin tu'tasam. Ya ce da igiyar Ubangiji na ne, bi ma'ana musulunci, ɗa'a ga Allah, kowane mutum zaka ga yayi riko da ita a cikin watan Ramadana yana neman falalar Allah. Ice ruhamaka rabbi ghfir dhunubi kullaha. Ice rahamarka ya Allah, Allah ka kwaranyo mana da rahamarka ya Allah a cikin watan Ramadan. Ice rabbi ghfir dhunubi kullaha, Allah ka kankare zunubaina baki ɗayansu a cikin wannan wata mai albarka. Yace wa arih fu'adan muthqalan min kulli ham. Ice ka kwantar da hankalina, ka sauƙaƙa wa zuciyata da take ɗauke da baƙin ciki. Allah ka kwaranyar da wannan baƙin cikin a cikin watan Ramadana. Allah ka kwaranyar da baƙan cikin mu a cikin watan Ramadana. Allah ka karɓi ayyukan mu a cikin watan Ramadana. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su raya dararen watan Ramadana, waɗanda za su yi karatun Ƙur'ani a cikin watan Ramadana, waɗanda za su ringa istighfari suna zikirai a cikin watan Ramadana. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za ka ‘yanta daga wuta a cikin watan Ramadana. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za ka shafe zunubanmu a cikin watan Ramadana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.